Fahimtar makamar aiki yana da mahimmanci, kuma muna fata wannan ziyarar za ta haifar da ɗa mai ido. To, a gaida Husaina Muhammad. Yanzu kuma bari mu koma ƙasar Nijar, inda wasu matasa da suka ci moriyar tallafin karatu a Amurka suka haɗa wani taro inda malaman addini suka yi wa matasa nasiha don kaucewa faɗawa tarkon tsatsauran ra'ayi. Daga Yamai ga rahoton Yusufu Abdullahi.
Wata ƙungiyar matasan Nijar da suka ci moriyar samun ilimi a ƙasar Amurka tare da gudunmuwar cibiyar yada al'adun ƙasar Amurka a Nijar su ne suka shirya wannan taron na nazarin hanyoyin bi domin kare matasa ga rungumar tsatsauran ra'ayi.
Yau cikin Nijar kowa ya sani kai akwai wadansu gare da babu kwanci hankali. Tun da babu kwanci hankali, mun gani kamar babban matsala ne da mu duka muna kamata mu sa kanmu ciki. Saboda shi ne muka diba wace hanya ne za mu bi don matsalar nan mu kare shi. Saboda shi ne muka ciro Malam Bizo ya zo ya ba mu bayani don mu san eske in mun bi hanyar addini, mutane matasa suna yi su bar abun da suke nan gai da bai da kyau cikin garinmu.
An dai gano cewa mafi yawa rungumar tsatsauran ra'ayi na jefa matasa a cikin ayyukan ta'addanci.
Mu Amurkawa muna da tunanin cewa 'yancin yin addinin da ka ga dama babban hakki ne a duniya, kuma ƙasar Amurka ta ɗau alwashin kare wannan 'yanci. Mafi yawa wuce gona da iri a cikin addini shine ke kasancewa ummul aba'isar rungumar tsatsauran ra'ayi.
To sai dai a cewar matasan da suka halarci wannan taron, hanya mafi a'ala da za ta kare matasa ga shiga ayyukan na ta'addanci ita ce ta gudanar da kyaukyawan mulki.
Babu aiki, babu abin yi, babu lahiya, babu arziki. Kuma arzikin da adda kwai, mutane sun wawwake tsakaninsu, sun danne, kuma suke so a zamna lahiya, ba a iya zama lahiya. Duk wannan abubuwan da tashin hankali da ake cikin duniya, surtout kasashenmu na Afirka, talauci ne. Bancin talauci akwai jahilci.
Ƙungiyar da ta shirya wannan taron dai na da aniyar faɗaɗa shi zuwa sauran sassan Nijar. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.